بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق فأحصاهم عددا. أشهد أنه الإله الحق، من عبده رشد، ومن أعرض عنه عاش عيشة ضنكا، وسيحشره ربه يوم القيامة أعمى. وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna kara jaddada godiya zuwa ga Allah Ubangiji madaukacin sarki, wanda ke da kowa da komi, wanda ya kawo mu wannan rana cikin kwanukan nan na azumi masu cika da yawan albarka, don mu yi karatu kamar da muka saba yi. Al'umman musulmi masu albarka, wayanda ke tare da mu yanzu kai tsaye da waɗanda za su yi tarayya da mu bisa kan na'urorin zamani, ina muku sallama ta musulunci. Ina ce amincin Allah da rahmansa da albarkan shi ya tabbata bisa ga kan musulmi a duk inda aka same shi. Yau ranar Juma'a, daren Asabar kenan, azumi muna kwana 14, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam daga kasar Makka zuwa farfajiyar kasar Madina yau ya yi daidai da shekara 1400 da shekara 43. In ban manta ba, wata na hudu yau yana kwana 15, shekara 2022. Mun haɗu a wannan makaranta karkashin inuwan matasan tabarma a nan Zongo Junction, kasan nan namu na Ankara, a cikin babbar kasa na Ghana. Za mu yi karatu kamar da muka saba yi bisa kan anin ta'ammulatul Qur'aniyya. In ban manta ba jiya, cikin yardan Ubangijin Allah madaukacin sarki, karatu ya sayar da mu bisa ga kan karantarwan Allah, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Lalle kan Ubangijin Allah mai rahma ya daukaka, ya yi sama-sama, irin daukaka da ya dace da shi Allah, wanda banda Allah ba wanda daukaka irinsa ya yi daidai da shi. Yana nan bisa kan al'arshinsa, yana cin sarautansa kamar kan da ya ga dama. Idan aka ce istawa, ya zo cikin Kur'ani guda 12, amma guda bakwai duka ya danganci Allah a wurin daidaitansa da zamansa bisa kan kujerar sarautansa. Waɗannan guda shidan ko bakwai, afuwan, mun ani bayani gwargwado a kansu, amma za mu nanata a cikin halin gaugawa don ya dace da anin ababa da muka ani bayani a kansu jiya. Amma kan wannan akwai daidaita a cikin sura ta Bakara guda biyu, su kuma suna ba da mana daban. Aya 22 cikin Bakara, Allah ya ce mana: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء، ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Wannan yana ba da wata ma'ana ne daban, don ka duba bisa ga kan bayan zuwan summa stawa, kaga kaman ila ya zo, amma can Ar-Rahmanu ala ya zo. Shi yasa akwai bambancin tsakanin istawa ila da istawa ala. Shi yasa ma'anan ma haka suke daban-daban, kamar da karanta su kuma yake daban-daban. A lokacin da Ubangijin Allah ya sa ya zo muku da wata ma'ana kamar haka, wanda ya yi daidai da danganta da ila kamar da ya zo nan, muka ce sun mastawa ila sama. Ma'anan ayan a Bakara shine Allah daya-daya shine wanda khalaqa li ajalikum kulla ma fil ard, Ya halicci sabida ku mutane duk abin da ke doron kasa. Sabida mu ya yi tuddai, sabida mu ya yi ruwa irin na anin dadi kaman gulabai, ko kuwa a'a, ruwa na anin gishiri irin su teku. Allah ya ce sabida mu ya yi wannan. Bishiyoyi, ina fi nufin itacuwa, Allah ya ce sabida mu ya yi. Har na ce muku jiya ko sakaran jiya, akwai kiyayya tsakanin mu da macizi, amma tare da shi Allah ya sa macizi na mana hidima, ko muna so ko ba mu so, tare da kiyayyan da yake kinmu, amma yana mana hidima. She na muku bayani cewa Ubangijin Allah inda bai kawo macizi yana tsaron gonannakinmu ba, da duk wani abin da za ka shuka yau, kan ka je gida ka dawo da safe, irin su beraye da kunamu da gafiya da sun tottone duka su wasar, da ba abin da zai shuku. Amma lokacin da suka zo za su yi wannan barna, macizi kuma na dakon su ya hadiye. She sa tsoron hadiyan macizi, she ya hana su wannan operation, she su gudu su boye, har Ubangijin Allah ya fito da wannan siro. Kaga wannan ya nuna mana cewa lalle kan Ubangijin Allah ya yi wannan halitta ne sabida mu. Shi yasa istawa ya zo iri uku a cikin Kur'ani. Bayan kidaya da muka ce yana nan 12, wannan guda ukun nan da ya zo a yi wurin ma'ana kenan nake nufi. Ma'ana na farko, alkamalu wat tamam, shine abin da ya cika kuma cikakke ne, kuma ya cika ne da zatinsa, ba wani abu ya cike shi ba, a'a. To shine Ubangijin Allah madaukacin sarki. Wannan yana zuwa ne a lokacin da istawa ya hadu da ala. Shi yasa in za ka duba, ka ga kaman istawa da ya hadu da ala duka guda bakwai nan yana ba da ma'anan ai Allah ya daukaka, ya hauhawa, ya yi sama. In ka je A'raf, Allah ya ce mana, إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. Kaga bayan istawa nan, ala ya zo, she ya daidaita bisa kan al'arshinsa. Ashe ma'anan daidaita nan yana ba da ma'anan ya cika kuma ya daukaka. Haka kuma in ka je cikin Yunus, akwai irinta. Allah ya ce mana, إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض، خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. Nan kuma haka za ka same shi. Lalle kan Ubangijinku Allah, الذي أوجد السماوات والأرض, shine wanda shi kadai ya zauna ya plan, ya kirkira halittan sammai bakwai, ya kera su kan da suke, ya kuma plan yaya zai yi kasa, ya aje kasa kan da shi Ubangijin Allah yake so. She ce mana, ثم استوى على العرش. Nan ga kuma ce she ya daukaka a bisa ga kan al'arshi. Shi yasa ma'anan istawa nan ya ba mu ma'anan ya daukaka, ya yi sama-sama a bisa ga kan al'arshinsa. In ka je can cikin Suratul Ra'ad, Allah ya kuma zo da iri sai ce mana, الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش. Ya ce Allah shi ne wanda in ba ka san shi ba, رفع السماوات السبع, ya ɗaukaka sararin samaniya guda bakwai, ya kai su sama-sama, saman da kanta ba shi kake ganin gaba, girgije ne, sa'an nan ka je zuwa ga sama. Shan Ubangijin Allah ya ce ya yi wannan ne da ikonsa da ƙarfinsa, ba tare da wani gimshiki ba ko fila wanda ke rika sararin samaniya ba, kuma tare da shi ba ka gan tsagewa ko ka ga nan ya jima ya kama da a yi maintenance, amma ba wani abin da mutum ya yi fashe in lokaci kadan ya kai shi, an canza masa, an yi masa kwaskwarima. Amma abin da Allah ya yi, tun ba mu haka yake, muka zo haka yake, mun mutu mu tafi haka yake. Ubangijin Allah ya wannan matsayi.
She ce da ya gama yin wannan, she ya fita anin duniyanmu, she ya daidaita, ya yi sama-sama a bisa ga kan al'arshinsa. Ashe lalle kan bayan istawa, in ala ya zo, ma'anan shi ɗaukaka zuwa ga sararin samaniya, ai sama-sama, ya yi sama, ya kuma anin yalwa, ya dace da matsayi mai girma. In ka je cikin Suratu Furqan, haka kuma ya zo, ala ne, she ce maka, الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. Ya ce mana, in baka san Allah nan ba, shi ne wanda ya halittan sama bakwai da kasa bakwai da ababa da ke tsakaninsu gaba ɗaya cikin kwana 6. Kwanuka 6 Ubangijin Allah ya doke ƙera wayan ga ababa duka. Sa'an nan Allah ya ce mana, thumma stawa ala al'arsh. She ya daidaita bisa kan al'arshinsa. Ai, da ya gama aikinsa ya kare, bai bukatan wani gyara kuma. She ya ce mana, kamfanin Allah, kamar da yake cikin Suratun Naml, ya ce, suna Allah alladhi atqana kulla shay. Wurin kere-keren Allah, idan Allah ya tashi kerawa, ko me zai kera, she ka gan shi cikakkiya ne, ba ta da ragowa kuma ba ta da tawaya. Abin yana tsayawa ne matsayi wanda Ubangijin Allah yake buƙata ya same shi na yau da kullum. She ya ce mana, thumma stawa alal arsh. Inda ya gama, she ya daidaita, ya yi sama bisa ga kan al'arshinsa. In ka je cikin Sajida, haka no ya zo, الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. Ya ce Allah nan shi ne kan da ya halicci sama, ai shi kada ne wanda ya ƙago halittan sama bakwai da kasa bakwai a cikin kwana 6 tare da ababa da ke ciki. Bi ma'ana an gama halittan sama bakwai da mala'ikunsu da ababa da Allah ya ƙawata ciki da su, ya kuma gama halittan anin kasa da mutane da ke ciki da koramai da tuddai da dabbobi a cikin wayan ga kwanuka, she suka dace kwana 6 Ubangijin Allah ya yi anin wanga ababa da shi duka. Ashe wannan na nuna mana lalle kan Ubangijinmu Allah ya ɗaukaka a bisa ga kan al'arshinsa. Shi yasa ma'anan istawa nan yana ba mu ma'anan ɗaukaka. In ka je can kuma cikin Suratul Fath, an samu irinsa, amma ɗaukaka nan ba irin na Allah ba ne, wani abu daban ne, amma shi ma ya zo da ala, she ya ba da wannan ma'ana no ɗaya ɗaya, inda Allah ya ce mana, Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. Nan mun kai ga gaba, Allah ya ce mana, فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Wannan Allah na nuna mana halin al'ummu da suka wuce da mabiyansu irin na annabawa. She yake son ya nuna mana irin halin da aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da ainihin wayanda suka zauna tare sahabbansa, ba taɓa samun irinsu ba. She ya ce mana yanayinsu akwai zafi-zafi bisa kan kafirai, ai ba su da sauƙi bisa kan kafirai. Amma nan malamai suka ce ana nufin da kafirai da ke ta'adda da musulmai, ba dukkan kafiri ba. Ana nufin kafiri da bai bar musulmi ya samu hutu.
Kafiri da bai son ya ga musulmi a duniya. A nan cikin shekaru da ya wuce, mun ba da labari cewa kafirai iri-iri ne. Muna da ahlul zimma, sannan muna da ahlul kitab, sa'annan muna da musta'manun, sa'annan muna da muharabun. Ahlul zimma da ani ahlul kitab. Ahlul zimma su ne kafirai da rayuwar duniya ya hada mu, kuma dole ya kamata a yi haka. Ina kwatanta wannan da irin ambasada da ake aikawa. Yanzu haka za ka je gari kamar Saudi Arabia, za ka samu ambasada na Britain yana wurin, kuma kafiri ne. She ka je ƙasan Britain, she ka samu ambasada na Saudi Arabia, shi mai na wurin ko musulmi ne. Ta wannan ana ce musu zimma. Abin da ke kanmu yana kansu, dole mu ne mu kula da su kamar da su ma suke kula da mu daga can. To wannan ba shi cikin kafiri da musulmi aka baka dama ka takura ma. Na biyu, kafiri ne amma tsakaninka da shi akwai alkawali. Zo ka zauna nan shekara, ko shi ko kai, kamar da muke renti gidaje suke renti namu. Kai ka zo ka zauna gidan kafiri gulli guda, bai zuwa coci ko bai zuwa coci, malalaci ne kumuzgi, amma ya baka gidansa kana zama. To tsakaninka da shi ba dama ka tuce masa. Kan da ya baka gidan, ka duba shi kaman gidanka, kaka zalimce shi, ka kai masa barna. Haka shi kuma da ya baka gidan, kada ya zalimce ka, kada ya maka barna. Haka kai kuma za ka ba kafiri gidanka ya zauna, kada kai ma ka yi masa tuta da zalimci, kada shi ma ya bata maka gida. Ashe wannan kafirai irin wannan ba tuca musu. Mai yasa? Domin ba su kai darajar kafiran da ya kamata a tuca musu ba. Su wane ne waɗannan kafirai? Su zan zo da su karshe. Amma na uku ana ce musu musta'manun. Kafirai ne amma amintattu, bi ma'ana in ya ganka yana jin dadinka kamar da kai ma kake jin dadinsa. Mun zauna kauyuka mu da kakanninmu, she ka ga Ajako ya je gona, in ya yanko burodi ya kato, she ce mun fan kwama Papa Husaini, she a kai mai don yana jin daɗi kamar ya samu ƙato dogon abin nan, an je an bashi. She ka ga Papa Husaini kuma in yayi layya, she a hada fata domin suna son kauro, she a basu. She ka ga shi ma ya ji daɗi don ya samu wele ko wule kuka cewa. Ashe wannan na nuna cewa wannan ana ce masa musta'man, kafiri ne amma an amintu da shi, bai yadda a cuce ka, bai yadda ga gidanka na konewa ya shirin, yana kare ka da kariya da Allah ya bashi, amma kafiri ne. To in kai wasa da waɗanga kafirai guda uku, Annabi ko ya kai bauta, ni ba za ka ganni kiyama ba, domin shai na karbi hakkinsu na ba su a wurinka. Shi yasa kaka fara bare ka tuca musu. To daga nan shega Allah ya ce mana Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, Allah ya tabbatar da shi. Shi yasa in kai kace ba manzo bane, gare ka. In ji Allah da ke da duniya, yake da mutane, yake da Alkur'ani, yake da komi, yace kun ga Muhammadu, yace Rasulullah, ni na aiko shi, manzo na ne ni. In kai bai dace zama manzonka ba, sunanka wayo na ruwanmu. Allah wai nashi ne kuma shi ya aiko shi, ya stamp, ya bashi testimony, ya bashi shahada, certificate ya yi haka. To yanzu zai nuna maka waɗanda ke tare da shi. Shi ce mana wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, wayanda ke tare da su, ai shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna da sanani sosai bisa kan kafirai. Amma kafirai ukun ganin nake da ya ba su ciki. Wani kafiri ne suka da sanani a kai? Shine muharabun, kafirai masu fada, masu son fada. In kaga kana zama shirin da shi, to kafi shi ƙarfi ne, amma ya fi ka ƙarfi, shi ya kore ka, shi ya buga ka, shi ya yake ka. To wannan kafiri kaka ba shi damar shan ruwa. Irin su na ce in yana kusa da bakin kofanka, kowane ranar Juma'a da safe fito da wuka mai tsawo, ka wasa, ka wasa, ka wasa, ka wanke shi, she ka aje shi, ka tai kai wanka, ka wanke motanka, ka goga ani riganka, ka wanke takalminka, she ka kuma zo kuma ka wasa, ka wasa falas, she ka sa, she ka je ka aje. To ka bari ya fahimci kamar akwai weapons. Ina fata na ganowa, domin ya san kaman ba sauki ba ne, ka san shi. In yayi wasa, Abirewuwankan nan in ka fite, to she ka gama da shi, kuma ka make sure wannan wukan nan in an hada hannunka da nashi wukan ya fi su sawo. Domin in ka warba mai ya kasa fita. Wannan yana cikin a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ku shirya musu abin da kuke da iko na anin tanadin ƙarfi ku aje. Sabida shi in kaga kaman kana da sawo sosai, she ka samu wani karfe mai nauyi ka aje bakin kofa. In ka fito asuba she ka daga kai haka, kai haka, she ka jefa, she ka komo ka aje, ka daga kai kai ka aje, she ka shiga. In kana na wata ran kaga yana duban ka sosai, kai da kanka abin ya ji ka, she ka buga bango da karfi, ka shiga daki ka susa. Kana son ka gwada mai kaman in dai bango ka buga, to ran da ka same shi ya ga bala'i. Domin yana so ya gwada maka shi shakiyi ne, to ka gwada mai ka san shi. Allah ya ce kana wannan ne ba komai ba, turhibuna bihi aduwallah. Kaga sirrin ko? Wo don ku soratar da shi makiyin Allah. Ashe makiyin Allah in ba soratar da shi, to ya soratar da ka. Shi yasa mutanen da suka bace, in kai ba kai musu wa'azi sun bar lalata ba, sun yi maka wa'azi ka shiga cikin lalata. Duniya abin da ta gaji kenan. Shi yasa kaka zo na, "Oh, ni na ga na gaji na bari." To cikin ka bari kan ka duba ka fi su iya lalata. To shi yasa wannan shine abin da ke faruwa tsakanin wancan da wannan. To shi Allah ya nuna ya ce halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sahabbansa kenan. Ya ce, tarahum, kana ganin su sujjada, sujjada suke yi mai ban sha'awa. Bai sujjada irin cin abincin kaza, Allahu akbar, Allahu akbar, a'a. Allahu akbar, she ya saya, ya karanta addu'a, ya gaya ma Allah, don yana fira ne da Allah. Kamar da kake fira da wani komanda, ko kake fira da wani shugaban kasa, ko kake fira da wani sarki, ko wani mai iko, ba ka gidi-gidi a cikin magana, to Ubangijin Allah madaukacin sarki da ya halicce ka, ahaqqu biha wa ahlaha. Shine wanda yake ya cancanta idan ka sai gabansa, ka sai kana cikin tsanaki, khususan lokacin da ka je cikin sujada. Al'umma musulmai, yana nuna mana halin musulmai na kwarai. Ya ce suna wannan ne ba komai suke so ba. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Suna masu ƙaunan falala da ke wurin Allah, shine musulunci da Qur'ani da kwanciyar hankali da nasara a cikin zaman duniya da kare lafiya da yin muwafaka da ababa da Allah ke so da samun ikhlasi da sawaban irin daidai abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Sannan suna neman yadda a wurin Allah. Sai Ubangijin Allah ya ci gaba yana nuna mana, ya ce, simahum fi wujuhihim, alamansu a cikin husakunsu shine akwai alaman sujada. Sun yi sujada har goshinsu ya ba ku alama kamar waɗanga bayin Allah ne masu bautan Allah. Hadha sifatun fi Taura. Wanga da Allah ya karanta nan, ya ce in ka je cikin Lattaura, haka annabi ya wasafta, haka Allah ya wasafta sahabban Annabi Muhammad tun annabi bai zo ba balle a haife su. Ya ce haka suke a cikin Lattaura. In ka fita cikin Lattaura, in ka je cikin Linjila fa, me ke ciki? Shi Allah zai wasafta mana, ya ce siffansu ka zar'in akhraja saqahu, kamar ainihin abu ne da ka shuka irin masara. In mai gona ya zo iske sun yi gulli-gullin kafa, kwabirinsu ya fito, sun yi girin-girin suna saye, suna ainihin zuwa zatal yamini wa zatal shimali sujjadan. She kaga ya ji daɗi cikin zuciyar shi tun bai fara masara ba, tun bai fara yaya ba. Dadin da yake ji daga lokacin ya fi ma dadin da ran da zai girbe masara. Amma ya zo iske magonan sun rame, sun yi a bushe, wanga na nan zai fadi, an tare, wannan har ya fadi, to she ga kamar ransa ya bata. Mai yasa? Don yana ga wahalan shi ya je banza. Amma lokacin da suka yi kyawu, ya ce to haka kake gan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin jin daɗi da yanayinsu. Shine Allah zai ci gaba, shi ce mana, fastawa ala suqi. Waɗannan bayin Allah, wayanda su ne bayin Allah na ma'aiki alaihi salatu wassalam wanda suka rayu da shi nan, shiddatu zar fa qawiya wastawa qa'ima. Yace ka gani irin sananin wannan abin da suka shuka na tsiro, gulli-gulli da ya saya da girma da ya yi, yake baka sha'awa. Ya ce to haka in ka ga sifan waɗannan sahabban manzon Allah cikin dare, kafafuwansu ya saye ne dimbin-dimbin, Suna bautan Ubangijin Allah, ba ka ga alaman gajiya da lankwasa, don sun san me suke nema gurin Ubangijinsu. Kaga Allah ya doki sahabbai ya kwatanta su da gonan masara da ta gonantu da kyawu da kosawa da samun fertilizer mai kyau. A lokacin da ta sira ta fansara, haka ake ganinta kuma a ji daɗi. To shine abin da Ubangijin Allah ke nuna mana daga nan. Shine Allah ya ce mana fastawa ala suqi. She kaga kamar ta anin daidaita bisa kan anin kafafun, yayi maka ban sha'awa. Ashe nan istawa, shi yasa muka wanga dogon magana duka. Yace istawa, sun daidaita. Wannan daidaita nan na hauhawa ne bisa kan kafafuwansu a lokacin da suke mande da Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shi yasa wannan guda bakwai kenan waɗanda dukkan suna ba mu ma'ana cewa istawa shine ɗaukaka da hauhawa. Istawa yana kuma ba da ma'ana bayan wancan, yana ba da ma'anan kamal wa tamam, ya cika, kamar da ya zo cikin surorin nan kamar Qasas, ma'aiki Ubangijin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da Ubangijin Allah zai batunsa, haka ya jawo irin wannan magana, shi yake ba ni da kai labari, ya ce mana: ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Nan istawa da ya zo nan, in kuka lura ba ila ba ala, cewa yayi ولما بلغ أشده واستوى آتيناه. Amma wanda muka kare in ya ce istawa, shi ce ala. To ashe wannan ala da ya zo shi ya ba mu ma'anan ɗaukaka, amma nan da ba ala zai ba mu ma'anan cikowa da kai ani isassa. Shi Allah ya ce mana walamma balaga Musa ashadda quwwatihi, lokacin da Annabi Musa ya kai daidai da anin cikowan ƙarfinsa, wa takamala aqlu, hankalinsa ya cika, mutum ba yaro kuma ba. Allah ya ce آتيناه حكما وعلما. She musu Allah muka ba shi hikima, muka kuma ba shi ilimi. Hikima Ubangijin Allah ya ba Annabi Musa, ya kuma ba shi ilimi. She Allah ya ce mana ya'rifu bihimal ahkamu shar'iyya, da hikima yake gano hukunce-hukuncen shari'a da Allah ke son a wurinsa. Wa kama jazaina Musa ala ta'ati, kamar da muka saka ma Musa a bisa ga kan biyayyanmu da yayi, muka bari yayi ƙarfi ya cika, muka ba shi hikima. To haka musu Allah za mu anin saka ma dukkan wanda ya anin kamu da kansa, daga shi she Allah, daga shi she wurin Allah, daga shi she bautan Allah. Kamar da kuke nan gabana matasa, kun baro wuraren ku kun gaji, kuka zo kuka zauna kuna jin tafsiri. Wannan na nuna cewa kun nemi Ubangijin Allah ya ba ku hikima, ya kuma ba ku wadata na hankali wanda baka bukatan ka yi wani abu ka yi kuskure. To Ubangijin Allah ce kusantanka da shi ya baka irin abin da ya ba Annabi Musa. Shine hikima da hankali. Wannan za ka gano me Allah ke so ka yi masa, menene bai so ka bari. Sa'an nan ya baka hankali wanda zai bar ka gano me jikinka ke so ka yi ma jikinka, me jikinka bai so ka bari, me za ka yi ka ji daɗi, me za ka yi ya bakanta maka rai. Duka ya fito ga hankali da Ubangijin Allah zai baka. Shine abin da zai taimaka maka ya kai ka kan wannan munzili masu cika da yawan albarka. Sai Allah ya kuma sake dawowa da irin wannan istawa kuma a cikin Suratu Fussilat, ya ce mana: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا، فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Ku ji nan, Ubangijin Allah ya ce, thumma stawa ila sama, bayan ya gama Halittan kowanne da komar. Bare ma shi wannan ba zai iya baka cikakkiyar fahimta ba, she in ka doko ayan da ke sama, she ka gano me Ubangijin Allah ke nufi daga wannan matsayi. Allah ke labarta mana lamarinsa da irin mamakin mutane da yake yi, she ce mana: قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Wannan ayoyi na karanto su ne don tauhidi da ke ciki, yasa na koma baya, amma ba ka bada manufan bayani. Thumma stawa ila sama, sa'an nan ya daidaita zuwa ga sararin samaniya. To thumman nan kamar yana tambayan ka sa'an nan, to she me yake yi ne sa'an nan ya zo? To in maka wannan bayani ban koma baya ba, ba za ka tashi da isassen fahimta ba. Yasa na koma da ka daga can sama. Allah ya ce mana, Kul, ka ce musu ya kai manzo, ga wayanga kafirai da mushrikai, a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Shin za ku dinga butulcewa ma Allah wanda ya halicci kasa bakwai a cikin kwana biyu, 2 days? Kai gidanka da ka fara yau shekara 5 kana ture baka kare ba. Kasan nan da gidanka ke kai baka kare nan ba, wannan kasan Allah ya ɗauki 2 days ne duka. Tudun Afajato, tudun Kwakwa, su tudun Uhud, su tudun Turu Saina, Montana daga Amerika, waɗannan manyan tuddai dukansu sun shiga cikin yaumai, kwana 2 Allah ya wannan aiki da shi. In dai Allah ya ɗauki kwana 2 ya yi wannan, kai baka gingina masa ba, da ka je ka iska an gina Flagstaff House ya baka sha'awa, kana ga an yi kokari. Wanda ya yi kasan da Flagstaff House ke kai na me kace mai? Kai kanka kato ma da kake yawon nan, da aka yi ka kai kyau, in ka samu madubi ka duba da safe, ka duba da rana, ka ce nan ga bai kyau ba, ka share, ka kawo mai ka hada, kana ga kafi kowa kyau, kowa kuma na ga kai ni mummuna. Amma tare da shi kai ma ka ce kai wani ne, har kana jin daɗin kanka. To wanda ya yi ka baka da labari ya yi ka baki, me ka ce mai? Shi ne Allah. Shi ne Allah ke ce maka, latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Kun dinga butulcewa ma, kuna rufe Allahn da ya halicci kasa da kuke moruwa a kai a cikin kwana 2. Allah ya ce ba wannan ke damun shi ba. In kun ce ma ba ni ba ne, oho, amma bayan ba ku ce ni ba, sai kuka doko wasu kuma daban kuka mai da su matsayina, to wannan shine damuwana. Shi Allah ya ce, wa taj'aluna lahu andada, sai kuna sanya ma wannan Allahn da yayi aikin gada kuka gani, kuna sanya masa kishiya, kuna hada shi da wani. Mai yasa za ku yi haka? Ya ku halittun mutane wanda ni na yi ku na ba ku hankali. Wa taj'aluna lahu nuzara, kuna sanya ma Allah wanda yayi daidai da shi a cikin kamar. She kaga an bashi 2000 Ghana cedi, she ya gode ma wanda ya bashi da safe, ya gode mai da rance, ya gode mai gaban mutane, Ya gode mai ko ina, yana ta yabon shi ko ina a rayuwa, amma ya manta da Allahn da ya sa mai 2000 ya bashi 2000. Ya manta da shi. Bayin Allah, inda Allah bai so ya baka 2000 ba, shi don kanshi da ba Allah zai bashi ba. To in bai bashi ba ya baka? Faqidu shay'i la yu'ti. Wanda bai da abu bai bayarwa. Shi yasa al'umman musulmai, cikin ƙasar Sham ya taba tabbata mai bautan Allah masasi da masara ya sauka masa, bai iya juya la hagu wala dama. Mai Allah zai masa? She Allah ya nuna karamci da daraja. Me wannan karamci? She ya ce bari in je in gaya ma Allah. She shiga masallaci bayan alwala guda biyu, ya karanta abin da ke damunsa duka. Ya ce Allah, na aika maka. Allah, gashi zuwa gare ka, ka yi min labari, ka agaza ni, wahalan ya kai inda ya kai, kai ke yaye wahala, kai ka yaye ma wasu, to ni ma Allah ka yaye mini. Gaba ɗaya she Allah ya yi ma mai kuɗi wahayi a cikin kwana. Yana zamansa kurum ana fira, kan ya duba shiga kwana, she ga mafarci: doki kuɗi kaza cikin kudinka wanda ke wuri kaza, ka je masallaci kaza, bango kaza, ka iska mutum na zaune wurin, ka doki wannan kuɗin ka bashi, nashi ne, ni na doki na baka don ka bashi. Da mai kuɗin ya tashi kurum, mutane na zaune, she daga kuɗi, ya na za ka na zuwa, ya yi gudu ya je, kada ya je kai masallacin bashi, ya ja iske bawan Allah na zaune yana giran abin da Allah zai yi masa. Inda ya shigo, she sallama, ya ce kai ne wani? Ya ce eh. Gidan wani? Ya ce eh. Allah ya kiraye ni yanzu yanzun nan, ya ce ka kiraye shi kana neman taimako kaza, ya ce to kuɗi kaza da ya bani ba nawa ba ne, naka ne, in kawo maka. Shi sa ga kuɗin na kawo maka. She ya ce na san Allah ya bani kan bar nan, ya sa na saura zaune ina giran Allah ya bani. Kuma ya biyo da shi kanka ne ka bani, shi sa shi ya bani ba kai ba. She mai kuɗi ya soma zudda awaye. Inda ya kaman za shi, she sake dawowa. She ya ce to ni ne wani, gidana na wuri kaza, tunda kaga Allah ya aiko ni gare ka, to ina baka labari, duk lokacin da ka shiga cikin halin wahala, ni Allah ya bar lamarina akwai sauƙi, ka zo wurina ka gaya min, na baka abin da kake buƙata. She ya ce masa ka zo ka zauna ka saurara. A lokacin da na tashi nema kana nan, na san ka, kuma na san baka bani in ba Allah ce ka bayar ba. She na gaya ma Allah, she Allah ya ƙwace ya bani. Shi sa tunda wanda nake gaya ma ya kwato ya bayar yana nan, to ba zan tambaye ka ba, shi zan ta tambaya, la'alla ma gobe ba kai zai aiko ba, wani daban zai aiko. Kaga yakininsa ya kai inda ya kai. Amma kai rashin yaddanka da Allah, ka yi addu'a barkatai har ba karɓi ba. Mugu mutum. Ko kuwa a ba mugu kake ba, amma kai in kuɗi yayi yawa ka zama shege. To shi yasa Allah kuma bai son ka zama shege. Allah na son ka zama correct, mutumin kirki, ka zo ka hadu da shi. Shi yasa ya barka ka gogu da wahala, ka sha talauci. Ba ka gan ku kuna nan ba, cikin ku akwai masu kuɗi, ga su zaune, ga su, ga su. Amma talakawan sun fi yawa. To talakawa da yawan nan in sun yi kuɗi gobe ba su zuwa nan, shi wanda Allah ya ga dama. Kun ga masu kuɗin da ke nan, su Allah ya san ko da sun yi kuɗi suna swimming a ciki, ba su mantawa da Allah. Shi yasa kullum an takara musu, irin su Abdurrahman bin Auf kenan. Amma irin su mu da in an yi kuɗi za a sai helicopter, dama na gaya muku, ni na yi kuɗi sosai na bar hawan mota, plane zan sai. Shi yasa kuna nan, sai ku ga na zo da plane ca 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 kuma chopper, helicopter irin new type nan wanda ake sake sarauta da shi idan an sauke irin su Obama za a yi kaza, kun ga irin shi ko? To da shi zan zo. Sa da kun fara ji wuri ya fara girgiza, to na kai wurin tafsiri kenan. Amma ku ga ina cikin mota, to daidai kaifi na kenan. Shi yasa morewan duniya namu ne mu musulmai. Ba wani arne da ke da shi. Kaga speaker da kanshi na jin daɗin morewa. Allahu akbar. Allah mana muwafaka. Al'ummar musulmai, Wannan shine abin da Ubangijin Allah yake ajiye ma musulmi a duniya kan a kai kiyama a samu dace. To shi sa bayin Allah, wannan shine abin da Ubangijin Allah ke son ya nuna mana na farin ciki ko na bakin ciki ga mutane. Shi ce mana, وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Ya ce Allah nan da kuke sanya masa wani mai boka, wani mai turu, wani konfuwa, wani osofu, wani malam gobe da nisa, wallahi wannan Allah nan ya nisanta da waɗannan halittu duka, domin su ba su da komi. Allah kuma shi ke da sama bakwai da kasa bakwai, nashi ne. Me yasa za ka bar mai komi ka je wurin ba komi? Me yasa za ka yi haka? Inda kuka je sif match nan, inda manya ke shigowa, wani ya tashi ya saya. Amma wanda ke da Ghana inda ya taso, ba ku kun tashi kun saya ba. In police na kwap, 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 yana haka bai yi, amma ya kai wurin da ke da Ghana, she yi haka. Ko ba ka suka yi ba? Ashe in dai mutum ma da Allah ya ba shi Ghana kade, aka ba Nana Akufo-Addo, Togo ba shi ciki. Domin yayi wasa ya shiga Togo ya ce shi president ne, an kulle shi. Sai dai a ce presidentin Ghana ya zo Togo, ko? Amma ya je sai Lome ya ce ni ne president, ya ga abin da Faure zai yi mai. Ina fata na ganowa. Ashe wannan na nuna duk wani sarauta da ka samu duniya takaitacce ne kuma kankani ne. Amma sarautan duniya gaba ɗaya da na kiyama, Allah ya ce shi ke mallaka. She ka kasa nema wurin shi, ka je wanda bai da komi kana nema, ka debi wahala. Amma ka damu Ubangijin Allah madaukacin sarki, don hankalin da ya baka ba hankalin ka yi irin wannan ababa ba ne. Shi Allah ya ce mana, to nan bayan ya gama da halittan kasa bakwai cikin 2 days, shi ya ce mana, وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. Bayan ya gama da halittan kasa bakwai, Allah zai nuna maka ababa da ya yi don idanuwanka su nuna maka shi ma ayoyi ne. Ya ce mana, جعل سبحانه وتعالى في الأرض جبالا. She sanya a cikin kasa tuddai, su ake ce ma rawasiya, waɗanda suke tabbatar da digadigan kasa. Na taɓa bayanin nan, na ce muku, kasan ga da kuke ganinta tana kwance bisa kan ruwa ne. Wannan ruwan kuwa malamai suka ce mana, a daidan inda kasa take yana kan bisa wani kihi ne. Wannan kifin shi suka yi mata tafsirin Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun suna wannan kihin kenan. Huci so ɗaya take yi shekara ta wasar, ta kuma cuti ce ɗaya ta kame. Shi yasa tana karban oxygen a gun Allah so ɗaya shekara, ta kuma fidda na dauda kuma ta yi shekara. In ta karbi ta sa cikinta, she gari duka duniya ya kamu da sanyi. In kuma ta fito da na cikinta, she duniya ya kamu da zafi. To wannan kifi kanta wannan duniya da teku da komi ke dibiye. Shi wannan kihin nan da muke dibiye a kanta, izan ta dan wani hucinta kadan, shi ke sa ka ga an yi girgizan kasa. Hucinta kenan da ta yi ta sake da ta kame, shi ya kawo. To shi sa Allah ya ce zai halakar da mu second, shi ya ce ma kifin nan fita wuri. Me saura? Dim. Kuma wannan ruwan ba wanga teku ba ne, ba wannan gulabe ba ne, a wannan ruwa ne Allah ke ce wa kana arshuhu alal ma. Kan yayi sama bakwai da kasa bakwai, shi bisa kan wannan ruwa yake cin sarautarsa. To da ya gama wannan da wancan, shine Allah ke baka labari, ya ce mana, wa baraka fiha, she yayi ma kasa albarka, she sanya ta tana da alkhairi kowane lokaci. Allah ganin damansa da ya bar ntos ya zo so guda cikin shekara, cikin wata ɗaya ya kare. Amma she ya kiya domin kasa ta ciku da albarka bai yankewa. In ana nan, she ka gan ka zo nan Aflao zuwa Lome, zuwa anin Nuve da wane ne, she ka gani gaba da ntos ya yi yawa, ya bugu. A lokacin ka je ɓangaren su Burkina duka ba ntos, domin dai kada ntos ya yanke. In nan ya bushe yanzu ntos bai kamuwa she watermelon, she ka ga ntos ya bugu daga can Wagadu. She ka ga motoci na ta zuwa suna dawo, suna zuwa suna dawowa. Shi yasa the whole West Africa ba garin da XF ya yawa ya kai ainihin ƙasar Ghana. Me yasa? Don su ke da saurin kafa, ba su da nauyi, suke iya daga lodi in ba tuddai zai fitine su ba, su iya su je da sauri su zo da sauri. Shi yasa suna tashi Accra nan, kan garin Allah zai waye suna Waga. Su taso Waga da yamma da an yi lodi, in ya riga ya zo saya daga Paga, aka ba shi anin caji, ya biya abin da ake nema wurinsa, da an release shi, wallahi baka bi ni bashi rantsuwa ba, da ƙaramin motanka da kyar za ka bi shi. Kana da ƙaramin motanka, babban mota cike da lodi, da kyar za ka bi shi. Mai yasa? Domin Allah na son albarka ya yawa, ntosin ya kai ka iya kai soye ka ci. In ya so ka gode masa, she ka kare ka ce ka ci wawa, ya gina ka kiyama. Ka ci ka kare, shi kadai ya baka ka ci, ya shayar da ka, ka more ka kare, ka ce kafiri za ka yi, wai bai maka komi. Amma ka gamu can madakata ka ga bala'i. Kaka canza, ci gaba kana shirme, ran nan na zuwa kuma ya kai ka. Shi ne Ubangiji Allah ya ce mana, wa qaddara fiha aqwataha. She ya sanya abinci da za a ci yau da gobe. Alqutu huwa ta'am. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin addu'ansa yana ce, "Waj'al rizqa ali Muhammadin quta." Allah ka sanya arzikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gidansa ya zama abinci. Ai bayan abinci bai bukatan wani abu kuma. Kai ne kake bukatan ka samu takalma 1000, in an shigo kaman kana sayarwa. Kai ne kake buƙata ka samu kaya kaman ka buɗe boutique. Kai ne kake buƙata ka samu mota, ga pickup, ga wannan yana kwasan mutane, ga wannan na kwasan dabbobi, ga sunan ne. Annabi ya ce shi ya mai yawa, ya dai kama abinci da shi da family su ci kurum su kare, su tuna da Allah ya kare. Banda wannan da wancan ba su bukatan wani abu kuma. To lokacin da kai ma wannan bai dame ka ba, ya yi wuya ka zamo makaryaci, ya yi wuya ka zamo barawo. Amma kaga ka zamo barawo, to kana neman ka kai wani abu ne da Allah bai sa ka kai wurin ba. Kana neman kari ne, amma ba ka ba gurgudun ka rayu, ba wanda Allah ya bar shi, shi da Allah ya bashi. Allah kai mana kariya. Al'umma musulmai, shi Allah ya ci gaba yana ce mana, na yi wanga ababa duka fi tamami arba'ati ayyam. Ya ce na yi su cikin kwana 2 ne. Shi sa ku lura, khalaqal arda fi yawmayn, kwana 2. Shi ya kuma zo nan ya ce arba'ata ayyam, kwana 4. Da yake yana maganan kasa ne, da ya ce wa ja'ala, wawun nan ma'tufi ne da wanda ya wuce. Shi yasa yana son ya gaya maka, in ka doko kwana 2 can, nan kuma ya ɗauki kwana 2 ya yi abinci da kayan shirye-shirye, ya je hadu da biyu can, shi ya zama arba'ati ayyam. Don bai son ya karrara maka magana, shi ne ya kawo shi. Shi yasa in ka ce an yi halittan kasa bakwai 2 days, aka shirya kayan abinci 4 days, sai mu ce maka, ho, baka gane ba. Maganan ɗaya ne, ba bambanci tsakaninsu. 2 days ne da 2 days, shi Allah ya hada su, ya yi aikin kasa gaba ɗaya bakwai, shi ya dace arba'ati ayyam. To da ya gama ne, yanzu ne za mu te zuwa ga gaban abin da dazu inda na yi maka tafsiri baka ganewa. Shi ya ce, ثم استوى إلى السماء وهي دخان. Ka duba can, shi ce, وجعل فيها, da nan kuma ce, واستوى إلى السماء. A'a, shi ce, ثم استوى إلى السماء. Wannan na nuna maka da ya gama halittan kasa bakwai cikin 2 days, gaba ɗaya ya joining shi da ababa da ke ciki kuma 2 days. Amma da ya gama kwana hudun, ya samu jinkiri. Sa'an nan ya ciru shi da kansa, ya koma ya dubi yaya zai yi inuwa ya ba kasa. Shine saman ga da muke gani. Shi sa kasa ya girme sama. Ina fata na ganowa. Don ya gama halittan kasa, ya anin kera kayan ciki, ya saka dukansu. Sa'an nan Allah ya ce, Thumma stawa ila samai fasawwahun. Shi muka ce muku a lokacin da Ubangijin Allah ya zo da istawa ila sama, shi mai zai ba da mana daban ne. Ku kula, mun samu istawa bayan shi ala, muka samu istawa bayan shi ne wannan ila, wannan ala, muka samu istawa bayan shi ba koma. Shi sa wanda bayan shi ala, shi ba mu manan ɗaukaka. Istawa alal arsh, shi ya daukaku a bisa ga kan ainihin al'arshinsa. Wanda ba ala, walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukma, shi yana ba da mana cika da isa da ƙarfi da kaiwa.